Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni naku Umar S. Khalifa of Sandi Khalifa Ministry. Yau ba karatu muka kawo ba, sakamakon yau shine ƙarshe ga wannan shekara da muke ciki na 2023. A yanda na saba, duk ƙarshen shekara akan ga wanda suke group sun san akan yi karatu akan shekarar da za a shiga, yadda take da kuma yanayin lokaci da kuma abubuwan da kan iya faruwa. Idan ka fito da karatun kuma nan gurin, hakan zai zamto cewa za a maka ca wajen sanin abubuwa, kuma kowa zai so ya san shi ya zai iya ƙarewa a wannan shekarar. Ma'ana burjin da mutum yake ciki. A yau muna rana tana burjin Jadayu, tunda yau muna Disamba 30 da kusan ɗaya, ko in ce 31. Gobe kuma za mu shiga ranar Litinin, inda aka shigo January 1 ga wata 2024, wanda akan watan, akan shekarar akwai labari take badawa. Masu dai burjin ƙamar da sauƙi-sauƙi al'amura tattare da su, ma'ana masu surɗan, masu burjin surɗan kenan. So ba za mu yi la'akari ko mu ce za mu yi karatu akan ita shekarar me za ta kawo ba ko me ta zo da shi ba. Sabida duba da lokaci da kuma kamar yadda na faɗa cewa bisa abin da mutane za su zo su ma ca a kai. Mafi akasari ban son wani aiki na ya shiga wani aiki na, ko kuma wani uzurin rayuwa na ya shiga wani lokacin aiki na. Akan haka akwai bayani da yawa ba akan shi zan yi ba. Ni zan dawo zan yi bayani ne akan ni karan kaina da kuma YouTube channel ɗina da kuma ni karan kaina akan abin da nake. A 2022 mun yi karatu ne zalla akan abin da ya danganci tafin hannu. Sai kuma muka ɗan taɓa kaɗan daga karatun fuska a YouTube channel ɗinmu mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Da 2023 ta shigo, duk da bidiyon da muka a 2022 ba yawa ne da shi ba. A lokacin TikTok page ɗin da nake amfani da shi, mafi akasari mun fi yin live bidiyo, mun karantar da al'umma sosai kuma an amfana. So da aka shigo 2023, na san mutane sun ƙaru da ilimuka da dama. Na farko mun yi karatun tafin hannu daga tushe, ko in ce daga fari, inda muka yi bayani akan zanuka, alamomi da kuma yanayin tafin hannu. Bayan mun gama wannan, sai muka shigo kaɗan daga karatun burji. Muka yi karatun burji a taƙaice, inda muka yi magana tun daga kan burjin gidan ɗaya Himlu, sai da muka tsaya akan Pisces, wato Hutu, sai da muka dire akan karatun burji. Bayan nan mun taɓa karatun auƙatu, wanda wasu ke kiran shi da aufaƙu, wasu kuma sukan ce mashi sa'atul kabar. Karatu akan tafiyar lokaci kusan da shi muka gama. Mun taɓa yankin aure, inda muka yi misali da kuma muka kawo yanayin binciken aure. Wannan shekara da za mu shiga, ko wannan shekara da muka shigo, za mu yi karatuttuka da dama. A wannan shekara ta wuce mun taɓa karatun tawadan Allah, inda ba mu faɗaɗa yawancin mafi aksarin bayani ba saboda ƙarancin lokaci. Amma insha Allahu a program ɗin da muka zauna, ko in ce na zauna na tsara da zan yi a wannan shekarar da za mu shiga, sai dai in lokaci ya hana ni, za mu yi karatu akan burji, ma'ana za mu ƙara faɗaɗa bayani akan burji. Bayan mun faɗaɗa bayani akan burji, ma'ana in duk wanda ya san karatun burji ya san ni abin da na kawo abu ne da is very common sense, but amma ban faɗaɗa bayani ba, ma'ana ban yi karatun burji daga farkon shi har ƙarshe ba. Amma na ɗan kawo wasu abubuwan da ya kamata a ce al'umma su sun sani kuma ya amfane su. To ga wanda suka san wannan ɗan faɗaɗa wannan ɗan bayanin da na yi, to zan ƙara faɗaɗa bayanin in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu lokacin. Bayan karatun burji, still a wannan shekara za mu yi karatun tawadan Allah. Duka sassan jiki, har da na fuskan, har da na jiki, na baya, na ko'ina, za mu yi karatu akan tawadan Allah a wannan channel ɗin namu. Bayan mun yi karatu akan tawadan Allah, insha Allahu za mu ɗauko littafin da ake kiran shi Basic Secret of Palmistry, wanda muka fara yin shi a 2022. Za mu canza tsarin karatun namu mu ci gaba da shi a 2024 insha Allahu. Ma'ana 2023 ba mu yi karatu akan wannan littafin ba kwata-kwata. Mun yi karatu ne a Your Chinese Astrology part of Palmistry. Kafin muka shigo Hidden Meaning of Mold, muka yi magana kuma akan Basic of Zodiac Sign, sai kuma muka yi karatu akan aure, sai kuma muka taɓa karatu akan auƙatu. Mun yi karatu akan sanin lokacin haihuwa, a ya mutum yakan iya kasancewa bisa rayuwa. Ranar haihuwa, ya rayuwar mutum take kasancewa a ran da aka haife shi. Duk mun yi karatu akan wa'innan. A A wannan shekarar da za mu shiga, za mu yi karatu kuma akan abin da ya danganci watannin haihuwa da shekarun haihuwa. Wa'inda aka haife su 1995 ya suke? Wanda aka haife su 1996 ya suke? 1995, 2005, 2035, 2025, duk wanda aka haife shi a wannan number da ta kasance 5 ne ƙarshe ya yake? 1 ya yake? 1991, 2001, 2031, 2041, duka ya mutum yake kasancewa? 1982, 1992, 2022, 2002 da 2032, duka da 22 ɗin nan duka, tun daga 1 har zuwa 9. Za mu yi karatu akan wannan shi ma insha Allah, wanda suna ɗaya daga cikin farko-farkon karatun da za mu yi a wannan lokaci. Bayan haka za mu yi magana kuma akan fitar da burjin mutum, ko in ce fitar da namban sa'a ta mutum bisa amfani da sunan shi na harafin Turanci. Akwai na Turanci da ake fitar da namban mutum, akwai namban sa'a da take ƙunshe da burjinka. In ana amfani da date of birth, akwai wasu nambobi na sa'a da yake tattare da wannan. Kuma still za mu ƙara faɗaɗa bayani akan burji ta fannin date of birth da kuma ta fannin sunan mutum da sunan mahaifiyar shi a wannan shekarar da za mu shigo insha Allah. A wasu bidiyoyin namu, in Allah ya yarda, zan dinga yi kamar da na saba, in fito in yi bayani bisa yadda na programming. A wasu bidiyoyin kuma bai zama lallai irin haka ya faru ba, saboda na san akwai ƙarancin lokaci da ni da karan kaina na san nake da shi. Kana kuma a yanzu magana da nake muku, kusan zan yi transfer daga inda nake zuwa wani ma gari daban a bisa aikin da nake. So bacin haka, insha Allah wasu karatuttukan ban san sai in lokaci ya yi sai mu yi su. Ina ƙoƙarin kawo karatun fuska, to amma yana da matuƙar wahala, ba kasafai ake gane shi ba, ba kasafai ake fahimtar shi ba. Wa'innan ɗin da kuka fara gane, kuka fara sani su, a fara yin su. In ya so lokacin da kanku ya ɗan buɗe akan wannan, aka shigo da karatun fuska. So sai achievement ɗin da muka samu a social media platforms ɗinmu. A inda na fi active, YouTube da TikTok, nan na fi zama very active, ma'ana a nan akan ga posting ina akai-akai. Mafi akasari masu following ina a Facebook sun san ina sake karatun hikima ne. Shi karatun hikima da nake rubutu ne na hikimomi da suna ɗan fa'idantarwa ga mai buƙata. Su ma wani zubin nakan yi bidiyo a kansu na yi posting, kuma su ma ɗin a wannan kara waɗanda suke na baya da na yi zan ƙara maimaita su a wannan TikTok page ɗin. Har yanzu dai na ga cewa TikTok ba su min wani barazanar rufe min account ba kwanaki bayan sun yi, amma na ga sun cire. Ƙila irin bidiyon da nake yi bai saɓa ƙa'idan da yanda suke dinga min a TikTok page ɗina na baya ba. Daga 2022 zuwa 2023 an rufe min account na TikTok kusan guda uku. A 2021 sun rufe guda ɗaya. Duka idan ka haɗa account ɗina da aka rufe guda huɗu ne. Ɗaya sunan shi Kalbisan Ministry, ɗaya sunan shi Karatun Tafin Hannu, ɗaya sunan shi Ilimin Tafin Hannu, ɗayan kuma sunan shi Calypso Top TV. Duka sun rufe su. Wannan da na shigo da shi, Ilimin Tafin Hannu TV channel, shi yake existing har yanzu. Duk wani wanda ba wannan ba, ba nawa ba ne. Ban da tabbacin cewa wanda suka rufe za su dawo da su daga baya a yanzu halin da ake ciki. A Facebook za ku same ni a Umar S. Calypso. Nakan ɗan yi posting wasu videos na jokes haka da ɗan wani abin da ya ɗan burge ni, sai kuma ɗan rubutu haka akan abin da ya danganci hikaya ko maganganu na hikima. Idan kuma kuna following ɗina a Twitter, Twitter bana ma kusan posting ɗin komai sai sama-sama ko jifa-jifa, saboda I'm not active a nan. Na ma fara Twitter ne saboda wani abokina da muke college lokacin tare. Muna kan training ya nuna min cewa dinga Twitter kaza kaza kaza. Amma Twitter ba wajena ba ne. Sai Instagram. Instagram ma ba na buɗe shi don wannan ba ne, na buɗe shi don for my own personal issues ko kuma abubuwan da zan dinga saving ɗinsu na ba wai don wani ya following ba. But amma duk a yanzu ina tunanin zama more active a wayannan gurare. Sai kuma TikTok ɗin da kuma channel ɗin da muke. Wannan TikTok account da nake amfani da shi na yanzu, a daidai lokacin da na buɗe shi, na buɗe shi ne a wajen watan 9 zuwa watan 10 na buɗe wannan. Amma cikin ikon Allah na samu followers wajen abin da ya kai mutum 7,300 da ‘yan kai, wanda ƙila kafin gobe ya fi haka ko ya ma ninka haka. Na samu adadin likes 19,000, Kuma na samu adadin views 471,000. Wannan ba don ku ba, ba zan ci cin galaba akan hakan ba, kuma akan hakan ina godiya. An kalli videos ina daga jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban, yankuna daban-daban. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. A WhatsApp, wannan ita ce kaɗai namba na. Tun daga waccan shekara, don wannan wayan da nake amfani da ita na WhatsApp, na siye ta February 2023 ne. But amma tun daga lokacin da na fara WhatsApp da ita, ko na buɗe WhatsApp da ita, na fara ajiye data ko nake amfani da shi wajen karatun tafin hannu, tun daga wannan lokaci zuwa yau ɗin da nake magana, da karatun burji, ko in ce birji in ji wasu, da karatun tafin hannu, na ma mutane bayani wanda ya kai adadin mutum 2,700, wanda shi ma wannan is a great achievement. Yadda da ni da bayani na yasa har kuka zo gare ni kuma kuka gamsu da bayanai na. Wanda akan hakan zan saka muku ƙalilan daga muryoyin wasu na godiya da suka yi. Muna da group guda ɗaya zuwa biyu. Ɗaya zallan karatun taurari ake yi, ɗaya kuma an haɗa da karatukan da kuke gani nake a nan, da ma na wasu malaman da suke a cikin group ɗin. Wanda yanzu a group ɗin ana da mutane sama da ɗalibai mutum 300, wanda shi ma wannan abin alfahari ne. A sama da ɗalibai 300 biyar zai wuce ƙalilan daga cikinsu ne ban san wani abu da ya ƙunshi rayuwarsu ba. Ni ne mai makarantar, ko in ce kuma ni ne mai group ɗin. Na gode shi ma akan haka. Haka zalika kuma a Instagram, kamar da na faɗa, bana I'm not active a wannan Instagram ɗin, but amma ko ba komai na ji daɗi saboda ina da followers wajen 300 da ƴan kai, wanda ni dama anda you are not active a gurin haka samu followers haka abun alfahari ne. A Viskit nan ma ina posting abubuwan da kawai na ga dama ko na ra'ayi, wanda ina da adadin mutum 1,000 da wajen 305, wanda shi ma na gode ga hakan, wanda shi ma na buɗe shi tun 2021. Idan muka waiwayo kuma kan YouTube a adadin shekaran nan, adadin 2023 ɗin nan da muke ciki, a tun daga kan January 2023 zuwa yau Disamba da nake kan wannan maganar, na samu views adadin mutum 113,000, wanda shi ma wannan na gode muku ga duk wanda ya view channel ɗin nan, Allah ya saka da alkhairi. Haka zalika watch hours, na samu adadin watch hours mai tarin yawa, kuma na sami estimate revenue kenan ko ɗan abin da ake biya shi ma daidai gwargwado, alhamdulillah akan haka. Wanda akwai videos ina da ya burge mutane sosai, wanda da wannan zan ƙara tunanin me zan kawo nan gaba ire-iren shi. Videos ɗina da ya fi kowanne zama active shine alaman ilimi, alaman arziki a tafin hannu, wanda akan shi kan malamai sanin tafin hannu sun kira da yawa masu sun sa min albarka, har waɗanda ma ba malaman ba sun ga irin sign ɗin a hannunsu kuma sun ji bayanin da na yi kuma sun gamsu da wannan bayanin. Wanda akan wannan bidiyon na samu mutane sama da adadin da ba zan iya ƙirga su ba, kuma shi ma karan kansa na samu revenue adadin abin da ba zan iya cewa ga adadin iya abin da na samu a wannan bidiyon ba. To akan haka duk na gode, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za ku ji wasu daga cikin abubuwan da suka faffaɗa ne dangane da videos ɗin da na yi, ko kuma bidiyo ko kuma bayanin da na yi musu. Ga dai na farko.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An wuni lafiya, ya aiki, ya al'amura, an tashi lafiya. Na'am, ina bibiyan channel ɗinka a TikTok haka da kuma YouTube, kuma ina ganin irin ilimin da ake saki sosai. Hakikanin gaskiya ba mai inkari da wannan abun sai wawa, sai kuma jahili wanda bai san menene ake nufi da ilimi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ilimi a ilimi yula la yula alaihim, kuma kowane abu na duniya ilimi ne shi, sai dai in baka sani ba ko baka sani ba. Hatta akwai wani malami ke cewa mana ma akwai ilimin yadda mutum zai iya tashi sama, mutum haka zai tashi sama, amma in baka san ilimin ba kawai baka sani ba. To amma yana mamaki ne ke ganin wasu ƴan uwa suke inkari ko suke wasu maganganu, gaskiya wannan sun tabbata jahilai kuma asararru marasu rabo. To amma wannan duk wanda ya san menene ilimi, wannan ilimi ne na haƙiƙanin gaskiya, domin Allah ma ya yi bayanin irin ilimin nan da yawa.
So haka muna godiya kuma muna fatan za a amshe ni hannu biyu cikin wannan bagire na ilimi wanda ba kowa Allah ya sa yake da rabo ya ba. Ina fatan insha Allah ni ma zan samu shiga ciki da himma Allah da manzon Allah.
Na farko kenan, sai na biyu.
Assalamu alaikum. Ina yini, ya aiki? Wallahi na ji duk abubuwan da ka faɗi, duk abubuwan da ka faɗi na ji su, na gode. Eh, kuma gaskiya abubuwan da ka faɗi bisa na haka ne, dangane da ranar aihuwa ta da menene. Duk abubuwan da ka faɗi ƙin nan wallahi gaskiya ne, haka nan ne, insha Allah. Kuma ni har yanzu ban fara aiki ba. Na
Wa alaikum wassalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Malam, kana lafiya? Ya kwana biyu, ya himma, ya ibada, ya jama'a, duk lafiya ko? To alhamdulillah, sunana Bakura, ina nan birnin Chadi. Masha Allah. To na ga a TikTok sai na ce bari in gaishe ka. Kai mutum ne mai albarka, mai taimaka ma mutane. Allah ya baka dogon kwana, ya buɗe maka ta kowace hanya.
Assalamu alaikum malam, na ce na ji karatu, wallahi karatu ya min daɗi, ban so karatu ya ƙare haka ba, ta yi ko wallahi talla malam, da abin da dai aka faɗa presently wanda yake ciki dai wallahi haka yake, sai dai wanda zai zo ne ko muke fata ya alkhairi ko ya wuce haka. Amma wallahi duk abin da aka faɗa dai a kaina dai wanda yake na ne nake tattare da shi, wallahi da haka yake, wallahi tabbas haka rayuwar take. Kawai dai wanda zai zo ne dai muke fata Allah kaddara alheri. Na gode sosai, kuma wallahi malam zan so karatun ya a ƙara min karatun ya ina.
Gaskiya duk yawanci jawaban da ka faɗa, duk abin da ka faɗin nan da yawa akwai wanda sun faru, kuma halin yanda ka faɗi halin haka yake. Wallahi halin haka yanda duk ka faɗa, halaye na yanda kai bayanin su duka gaskiya babu wani ƙwara ɗaya wanda wai irin ina tunani eh haka ne, a'a, duka wallahi azum haka ne. Dan yanzu a nan Abuja akwai inda nake ɗan zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya gafarta, kana lafiya, ina gajiya, ya ayyuka, to ya ƙoƙari. To fata alkhairi a gare ka. Masha Allah tabarakallah, wallahi malam na ji bayananka dukkan su ɗaya bayan ɗaya, tabbas na ji. To alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah ala kulli halin. Sarraha duk irin abubuwan da ka faffaɗi, wasu sun zo sun yi, wasu sun zo na yi ya wuce, wasu kuma yanzu haka ma ina cikin su. Don wallahi yanzu haka dai malam ina cikin ƙalubale ɗin matsala ta rayuwa kuma da harkar gida tabbas. To saboda haka yanzu ina mai neman taimakon cewar a taya ni da addu'a.
To masha Allah arama, na gode ƙwarai da gaske. Wannan date of birth gaskiya ne, shine nawa. Saboda duk abin da ka faɗa haka nake, kaman ka zauna da ni. Haka nake, duk abin da ka zana ka faɗa a wannan tsari zan iya rantse maka da girman Allah duk haka suke. Duk haka suke. Na gode wa Allah, shikenan. Na san waye ne ni yanzu, sai in ba zama in ƙara ƙaimi. Na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana fatan an wuni lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Dukkan na ji bayananka kuma hakika na gode sosai sosai. Gaskiya dukkan bayanan da kai a kaina mafi yawanci dukkan sun faru da ni, wasu kuma suna kan faruwa. So amma da Allah abin da nake so na tambaya a kai shine shi zane.
Malam Umar, na gode sosai, na gode sosai. Yawan gaskiya karatun da kai kusan duk abun da ka faɗa a kaina haka ne gaba ɗaya, rayuwata ne gaba ki ɗaya ka irga abun da nake fama da shi kenan. Amma yanzu a misali a yanzu ni da tun ina yaro ne a gadon gidanmu noma ne, sai dai babana na kasuwan provision na yawo hakan nan.
To, mun dai ji wasu ƙalilan daga cikin mutum 2,700 nan da aka ma bayani a tattare da rayuwarsu. Wannan kaɗan ne daga ciki.
Wasu na daɗe da goge bayanansu, wasu na daɗe da goge reply ɗinsu saboda storage ɗina ya samu abin da ake da irin samu space. So akan haka, wannan shekara da za mu shiga, insha Allahu za a ƙara faɗaɗa ilimin sosai, a faɗaɗa karatun, kuma za a dinga samun bidiyo akai-akai. Adadin yawan videos ɗin da zan kawo wannan shekaran ba zan iya ci ga adadinsu ba. Wannan shekara dai da ta wuce, aƙalla na yi bidiyo kusan 60 ko sun dai haura 50 a shekarar da muka fitan nan. So akan haka ina godiya sosai 100% da following ɗina da kuke da kuma liking da ma comment. A shekarar 2022 mafi akasari ina yawan samun comment na zagi da sauransu, amma kuma yanzu sai na ga comment ɗin da ake mafi akasari a 100, a 99 cikin 100 duka na yabo ne da godiya. To lallai haihuwa ta yi albarka. Na gode sosai akan haka. Da kuma kuka amshe ni da kuma kuke fahimtar karatun nawa. Kuma Allah shi ne abin godiya da ya sa da ƙarancin shekaru ya bani basira da hikima na yin zancen da za ku iya fahimta. Ya kuma bani ilimin da mafi akasari masu shi ba so suke wasu su samu ko su sani ba. Ya kuma sa min zuciyan da zan iya yin yaƙi da kaina wajen karantar da wasu ko wajen koya ma wasu, sabida hakan taimako ne a tattare da mu gaba ɗaya. Zama cikin duhu sai wanda bai sa haske a zuciyan shi ba. Na gode sosai sosai akan duka abubuwan da kuka nuna min na ƙauna da soyayya. Still a wannan shekarar da muka shiga zan ci gaba da ƙoƙarin yin live video a TikTok. Insha Allah a wannan account ɗin zan ci gaba da yi lokaci zuwa lokaci. A yanzu ba zan sa time kamar yadda na sa a baya ba. Amma group kan akwai shi, karatu na ci gaba, kuma in yau ka shiga group ɗin ma za a ci gaba da karatu da kai, ba kuma za a dawo baya ba. Wannan shine tsarin da ake kai na tafiyantar da wannan ilimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.